Amincin Allah ya tabbata gare ku masu sauraro, kamar yadda muka saba ka muku sharhi kan fitattu da ma tarihin rayuwarsu. Cikin wannan sako za ku ji yayin da ake dakon majalisar dokokin jihar Sokoto ta yi matsaya kan kudirin dokar da ya janyo cece-kuce akan batun masarautar mai alfarma sarkin musulmi. Jama'a na ci gaba da nuna goyon baya ga masarautar. Sannan kuma za ku ji yau Juma'a ne wata babban kotun tarayya da ke Abuja ta sanya ranar 18 ga watan Satumba domin yanke hukunci kan karar da take nema sige Dr. Abdullahi Umar Ganduje a matsayin shugaban jam'iyyar APC na kasa. Har ila yau za ku ji mamaki ya kama waɗanda suka halarci zaman babban kotun tarayya bayan an ji alkali Simon Amobeda ya yi ikirarin zai iya ɗaure daraktan yaɗa labaran gwamna Abba Kabir Yusuf. Idan wannan ne farkon ka ko farkon ke shiga wannan channel, da na subscribe sannan kuma da na kararruwa domin samun shirye-shiryenmu da zarar mun ɗaura. Yayin da ake dakon majalisar dokokin jihar Sokoto ta yi matsaya kan kudirin dokar nan da ya janyo cece kuce akan batun masarautar mai alfarma sarkin musulmi, jama'a na ci gaba da nuna goyon baya ga masarautar. Wannan baya rasa nasaba da gagarumin tarbo da aka yi wa sarkin musulmi bayan da ya dawo gida a ranar Alhamis. An jima ana korafi akan rashin baiwa sarakunan dama a cikin kundin tsarin mulkin Najeriya duk da muhimmancin da suke da shi a cikin al'umma. Sai dai duk da sanin muhimmancin sarakuna bai hana wasu gwamnatoci taɓa masarautun ba, musamman arewacin Najeriya, inda a baya-bayan nan gwamnatin Sokoto take ƙoƙarin gyara ga dokar da za ta shafi naɗin sarautu, abin da tuni ya janyo cece-kuce duk da yake gwamnatin ta ce tsarin ma haka yake a baya. Ta kanta masarautar sarkin musulmi ta bakin wakilinta a wurin saurari ra'ayoyin jama'a kan dokar sa'in daular Usmaniya Usman Jabbi Kilgori ta ce a shirye take ta yi aiki da sabon tsarin domin dama ta saba da shi. Sai dai har yanzu jama'a ba su karɓi wannan tayi na gwamnati ba akan gyara dokar domin suna ganin taɓa martaban gidan ɗan Fodiyo ne. Jama'a suka yi cincirindo a hanya shiga fadar sarkin musulmi suna masa maraba kamar yadda aka yi ta yada hotuna a kafafen sada zumunta. Tuni dai Majalisar Dokokin Jihar Sokoto ta yi nisa da aiki kan gyaran dokar kuma kowane lokaci tana iya yin matsaya a kanta. Makonni da suka gabata ne manyan masarautu a Najeriya sun tsinci kansu cikin wani yanayi na halin tsaka mai wuya, inda wasu na matakin shari'a, wasu kuma na jiran su ga yadda Allah zai yi da su. A yau Juma'a ne wata babban kotun tarayya da ke Abuja ta sanya ranar 18 ga watan Satumba domin yanke hukunci kan karar da ke neman tsige Dr. Abdullahi Umar Ganduje a matsayin shugaban jam'iyyar APC na ƙasa. Mai shari'a Inyang ne ya sanar ranar bayan lauyan mai kara Benjamin Davo da kuma lauyoyin wanda yake kare su suka kammala ba da bayanai da hujjoji. Mai karan muryar APC ta Arewa ta Tsakiya ƙarƙashin jagoranci Sale Zazzaga ta shigar da karan ne domin neman bayanai akan cancantar naɗin Ganduje a matsayin shugaban jam'iyyar APC. Alhali shi ba ɗan shiyar Arewa ta Tsakiya ba ne. Mai shigar da karar ya bayyana Ganduje da APC da kuma hukumar zaɓe mai zaman kanta INEC a matsayin waɗanda ke kara na ɗaya zuwa uku. Mai shigar da karan dai yana son kotu ta saurare su ta hana Ganduje ci gaba da bayyana kansa a matsayin shugaban jam'iyyar APC saboda shi ba ɗan Arewa ta Tsakiya ba ne. Har ila yau mai shigar da karan kotu ta bayar da umarnin da ta umarci INEC kada ta sahale duk wasu ayyukan da jam'iyyar APC ta yi da suka hada da tarukan gangami da zaɓukan fidda gwani da fitar da 'yan takarar tun bayan da Ganduje ya zama shugaban jam'iyyar APC a ranar 3 ga watan Agustan 2023. Mai shari'a Iko ya ɗage saurari karan zuwa ranar 18 ga watan Satumba domin yanke hukunci.
Mamaki ya kama waɗanda suka halarci zaman babban kotun tarayya bayan an ji alkali Simon Amobeda ya yi iƙirarin zai ɗaure daraktan yaɗa labaran gwamna Abba Kabir Yusuf. Sanusi Bature Dawakin Tofa shine mai magana da yawun gwamna Abba Gida Gida, kuma rahotanni sun ce sai da mai shari'an ya tambaya akan ko yana cikin kotu. The Guardian ta wallafa cewa mai shari'a Simon Amobeda ya kuma tambayi 'yan jarida da ke kotu su bayyana kansu, amma mutum biyu ne suka yi hakan saboda tsoron abin da kaje ya zo. Mai shari'a Simon Amobeda ya nemi tabbata a mikawa mai magana da yawun gwamnan Kano Sanusi Bature Dawakin Tofa takardar hukunci da ya zantar kan karar da tsohon gwamna Dr. Abdullahi Umar Ganduje ya shigar. Dr. Abdullahi Umar Ganduje ya kai koken gaban kotu yana neman a dakatar da bincikensa da gwamnatin ke yi kan zargin almundahanar kuɗin jama'a. Da ya waiwaya ya nemi Sanusi Bature Dawakin Tofa bai gan shi ba. Mai shari'a ya bayyana cewa ya san gwamna yana sanye da rigan kariya, amma sab zai iya kulle muƙarrabansa. Alƙalin ya ce zai iya ɗaure su idan suka fassara hukuncin da ya zantar ba daidai ba, inda ya nemi a tabbata Sanusi Bature Dawakin Tofa ya samu takardar hukuncin a hannunsa. Kotun ta yanke hukuncin cewa alƙalan kotun babban jiha biyu da ke shugabantar kwamitin Ganduje su aje aiki ko a daina biyan su albashi da alawus. To ma sauraro, kar ku manta ku danna subscribe sannan kuma danna kararruwa domin samun shirye-shiryenmu da zarar mun ɗaura.